An kunno wa tsohuwar matar Adam A. Zango wuta a TikTok.
Soyayya ya haɗa mu, ba ƙiyayya ba. That's one. Ba mu rabuwar rashin mutunci ba, mu rabuwar mutunci. Bai wulaƙanta ni ba, bai tozarta ni ba. In short, zamana da shi gaba ɗaya har na rabu da shi bai taɓa tozarta ni or something ba wai irin.
To tsohuwar matar dai ta Adam A. Zango, wato Maman Haidar, wadda ake kira Amina Uba Hassan kuma ana mata laƙabi da Amina Rani, ta gaji da irin cin kashi da kuma munanan kalaman da ake yi a kanta da tsohon mijin nata Adam A. Zango, inda mafi akasari abin ya fi faruwa akan shafin TikTok. Amma daga ƙarshe Amina Rani ta gaji ta kuma fara mayar da zazzafan martani. Ga dai ƙarin bayani a taƙaice akan yadda al'amarin ya kasance. Tsohuwar matar Adam A. Zango, Amina Uba Hassan, ta yi wasu kalamai a cikin wani faifan bidiyo da ta wallafa akan shafinta na TikTok, inda ta yi wasu maganganu masu ratsa zuciya akan zamantakewarta da tsohon mijinta, wato Adam A. Zango, inda ta nuna cewa tabbas Adamu tsohon mijinta ne kuma sun zauna zaman mutunci. A cewarta Adamu bai taɓa tozarta ta ko kuma ci mata mutunci ko kuma wulaƙanta ta ba tun da suke da shi har suka rabu.
Baban Haidar is my ex, yeah? We got married. Soyayya ya haɗa mu, ba ƙiyayya ba. That's one. Ba mu rabuwar rashin mutunci ba, mu rabuwar mutunci. Bai wulaƙanta ni ba, bai tozarta ni ba. In short, zamana da shi gaba ɗaya har na rabu da shi bai taɓa tozarta ni or something ba wai irin abin da mata da miji dai suke yi. I don't know ko dan maybe auren mu gaba ɗaya bai daɗe ba ne, tunda kusan auren mu a shekara ɗaya ne da 'yan watanni. Kusan rabin shekarar ma I think a cikin auren mu yayi shi ne a prison lokacin da aka rufe shi. Ina da ƙaramin cikin Haidar, Haidar na wata 3 ya aka rufe shi. Sai da Haidar ya cika, I think, 8 months aka sake shi.
Sannan ta faɗa cewa ba wani zama mai tsayi suka yi da shi ba, saboda a lokacin shekarun baya akwai wani kes da ya faru tsakanin shi Adam A. Zango ɗin da gwamnatin jihar Kano, wato a lokacin gwamna Malam Ibrahim Shekarau, inda Adamu Zango ya saki wani albam ɗin waƙa mai suna Bahaushiya, aka a sanadiyar albam ɗin aka kai shi prison, ko kuma a ce magarƙama, aka kulle shi. To Amina ta ce ba su fi gaba ɗaya zamansu shekara ɗaya da wasu watanni ne, amma kuma zaman nasu an ɗan yi watanni sai wannan abin ya faru da aka kama Adam A. Zango ɗin aka kai shi prison, wato lokacin da aka kai shi prison ɗin da cikin Haidar a tattare da ita. Bayan an kai shi prison, ya je watanni, ya daɗe sosai ya dawo. A cewar ta ma lokacin da Adam A. Zango ɗin ya fito an kusa haifar Haidar, wato lokacin ba a haifi Haidar ba Allah ya fito da shi. Amma kuma lokacin farkon samun cikin Haidar ɗin ya samu da wannan tsautsayi ya same shi na zuwa gidan maza. To bayan Adamun ya fito, ba su wani ƙara daɗewa ba Allah ya ƙaddara rabuwarsu. Amma ta ce bai taɓa wulaƙanta ta ko kuma tozarta ta ba. Inda ta ƙara da cewa sai dai maybe ko dan ba su yi wani zama sosai tare da shi ba, tunda zaman da suka yi na tsawon shekara ɗaya da wani abu, kuma mafi yawancin zaman ma ba tare suka yi ba, domin shi Allah ya jarrabe shi ya an kama shi an kulle shi a gidan maza, wato kurkuku.
So kusan rayuwar auren ma zan iya cewa ba mu wani mugun daɗewa ba.
To ita dai Amina Uba Hassan tun kafin ta auri Adam A. Zango tsohuwar jaruma ce a Kannywood. To amma kuma tun da ta auri Adamun kuma Allah ya rabuwarsu sai ta yi ɓatan dabo, aka neme ta aka rasa sama ko ƙasa, ba a ƙara jin ɗuriyarta ba a masana'antar Kannywood. Sai a 'yan watannin baya da suka wuce kawai sai aka ganta a cikin shiri mai dogon zango wanda Sani Danja da Yakubu Muhammad suke yi, wato na Gidan Danja kenan, fim ɗin Gidan Danja. A nan fim ɗin sai aka ga ta dawo. To bayan dawowarta ta ma ta bubbuɗe shafukan sadarwa, musamman shafin TikTok, saboda a nan aka fi dabdala, aka fi baje abubuwa. To sai take ta wallafe-wallafenta akan shafin TikTok. Kwatsam sai aka ga tana yawan hawa abubuwan Adam A. Zango. Da Adam A. Zango ya yi waƙa sai a ga Amina ɗarab ta ɗare ta hau. Da Adam A. Zango ya yi waƙa sai a ga ɗarab Amina ta ɗare ta hau. Da ya saki wani magana sai a ga ɗarab ta ɗare ta hau, wato wanda ake ce masa duetting kenan a TikTok.
Kwatsam sai mutane suka fara surutai. Anya kuwa, anya wannan al'amari da Amina take yi ba so take ta koma gidan tsohon mijin nata ba? To Amina dai da ta ga abubuwa sun yi yawa, sun ƙi ci sun ƙi cinyewa, shine ta fito ta yi addressing, wato ta yi wa mutane bayani cewa ai dan ta hau waƙar Adam A. Zango ko waƙar wani ko wani maganarsa, ba ta ɗauki abin wani abu, wani babban abu ba. Mutane ne kawai ta ga sun ɗauke shi wani babban abu. Yanda za ta hau waƙar wani ko maganar wani, haka shi ma Adam A. Zango za ta hau, matuƙar dai abin da za ta hau ɗin ya yi mata daɗi, ta ji kawai tana buƙatar ta hau, to za ta hau.
Kun ga na sa kwana biyu ina sa, na sa videos ina da Adamu, na duetting and all of that, because na gano people, mutane sun fi so su ga mutum ya fito yana zagin mutum ko yana wulaƙanta mutum ko yana kaza, yana kaza, yana kaza. Abin ya fi muku daɗi, most especially when it comes to Adam A. Zango. Nashi ya fi worst, you get? So I can duet duk wanda na ga daman duetting if I feel I want to duet you. Yes. And I think duetting video na da Adamu is not a big deal to me.
Amina a dai cikin wannan bidiyon nata ta faɗa cewa suna da kyakkyawar fahimta har yanzu, har yau, da tsakaninta da tsohon mijin nata, wato Adam A. Zango. Idan ma tana da wata buƙata ko kuma tana so ya mata wani abu, kai tsaye direct take tunkararsa ta gaya masa ba tare da wani shamaki ko kuma hijabi ba, saboda suna da kyakkyawar fahimta a tsakaninsu. Sannan kuma ko ba komai ma, ga kyautar, babbar kyautar da Allah ya azurta su da ita, wato ta samun Aliyu Haidar.
Ni da Adamu, we've never been enemies. We've been very good friends. Like I said, when I need his help, I go to him directly. As in ba wani, I go to him directly saboda understanding da ke tsakanina da shi. Duk wani problem da za mu samu ko mu yi faɗan mu da me sunan shi, wannan kuma daban ne. Wannan daban ne. Kuma dama rayuwa kana tare da mutum dole ne dama zo mu tsona ne zo mu saba, wata rana za a samu problem, wata rana kuma za a yi mutunci.
Sannan kuma ta ƙara da cewa ma ai babu ma damar komawa gidan Adam A. Zango kwata-kwata a rayuwarta. Ma'ana dai Adam A. Zango ɗin saki uku ya mata. Har ta ƙara da cewa idan har za ta iya komawa gidan Adamu, sai dai in ta yi wani auren ne. Idan ta yi aure ta fito, sai ta koma gidan Adam A. Zango ɗin, wanda ita ma a yanayin maganganunta ba ta fatan haka, domin shi a irin wannan aure ɗin da za ka yi ka fito, a musulunci ma ba a yadda da shi ba.
Like I said, komawa na gidan Adamu, ba zan iya koma gidan Adamu ba sai idan yau an ce Amina ta yi aure ta fito da gidan mijinta, shine zan iya koma gidan Adamu.
Don haka ta zazzaga wa tsohon mijin nata addu'a akan cewa Allah ya bashi macen da za su zauna tare har abada. Sannan ta ƙara ma da cewa ai wannan aure sakin da yake ta yi ƙaddara ce, kuma kowa da irin tasa. Ta yi masa addu'a, ta yi masa addu'a kan cewa Allah ya bashi macen da ko shi ya mutu ya barta ko ita ta mutu ta bar shi. Allah ya bashi matar da za su zauna lafiya har abada. Ta ringa da zazzaga masa addu'a, ta ringa zazzaga masa addu'a, wanda na tabbata shi kan shi tsohon mijin nata zai iya jin farin ciki ko kuma jin daɗi akan wannan addu'a da Aminan ta yi masa.
Amma kullum addu'an da nake yi shine Allah Ubangiji ya bashi matar da za su zauna na har abada, wanda mutuwa ta raba su, ko ta mai takaba in ya riga ta, ko shi ya mata takaba. I don't know, namiji na yin takaba, I don't know. Yes, kullum addu'a na kenan. Allah ya bashi mata na gari, Allah ya bashi macen da zai zauna da ita har abada. Duk wannan cece kucen da ake yi, ya aure ya saka, ya aure ya saka, duka ya ƙare. Jarrabawa ne, ba wanda ya wuce Allah ya jarabce shi.
Aminci ya tabbata a gare ku al'ummar duniya. Sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil. Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen bada maganin HIV kuma a warke. Muna godiya ga ƙungiyoyi da suke ba mu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan ba da maganin cuta mai karya garkuwar jiki. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana binciken ilimin itatuwa daga cikin manyan littattafai na Tibbul A'shab kamar ƙasar Egypt da India da ƙasar Sin har ma da nan Najeriya. Ina masu fama da matsala ta rashin haihuwa, matsalar ciwon ƙoda, cutar hanta da ma matsalar cutar sikila Har da matsaloli na rashin gamsar da iyali. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Borno, Baba Gana Umara Zulum, tare da mai martaba Shehun Borno, Baranimen Alakawunjo. Zan ba da magani ni da kaina a cikin garin Maiduguri daga 1 ga watan 10 har zuwa 7 ga watan. Zan raba maganin ne a daidai titin Kwastin, opposite Marazen, jikin Yunal inda ake scanning. Zan ba da maganin olsa da typhoid da matsalar basir da ma ciwon ciki na mata kyauta insha Allah. Sannan a ranar zan yi bonanzan sauran magungunan da muke bayarwa, za mu karɓi rabin abin da muka saba karɓa na kuɗin maganin. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir, tare da Sarkin Kano. Haka zan yi a garin Kano a titin Zoo Road, daidai opposite da ke Sahad Store cikin Maria Plaza. A ranar 9 ga watan 10 har zuwa 16 ga watan. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga gwamnan Bauchi tare da Sarkin Bauchi. Sannan haka zan yi a garin Bauchi daga 18 ga watan 10 har zuwa 25 ga watan, a cikin AIB Plaza da ke CBN daidai roundabout. Cibiyar Kashful Alil tana muku fatan alkhairi tare da ƙarin samun lafiya. Muna tura magani a duk inda kuke a faɗin duniya, sannan muna da rassa daban-daban a faɗin Najeriya da ma sauran ƙasashe na ƙetare.